Abin ya motsa yana dukan rai, bakin ganga soyayya ce.
Kano Hausa 24, alfaharin al'umma.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A taƙaice dai sunana Khadija Kabir Ahmad, wacce aka fi sani Mai Numfashi. An haife ni a garin Kano. Na yi makarantar secondary and primary school ɗina a garin Kaduna. Daga baya kuma sai na dawo Kano na ci gaba da al'amurana. Eh to, ni dai na fara TikTok ina tunanin gaskiya kusan gaskiya na daɗe tun ma ba a waye shi ba. Dan lokacin da na fara na kai wata waƙa mai suna Dijangala, har mutane suke ta cewa lokacin babu waƙar Hausa. Mutane suke ta cewa sun ji daɗi an kawo waƙar Hausa. To daga baya kuma sai na rasa waya na, kuma sai da abin yayi yawa sai kuma na dawo. Ni ba mawaƙiya ba ce ba. Waƙar da Maryam Booth ta hau a fim ɗinta na Dijangala, in ba zan manta ba, ita ce. Ni ba mawaƙiya ba ce, ba zan iya ba. Eh to, yau da kullum shi TikTok kamar wani abu ne na al'umma na nishaɗi. Idan kana cikin baƙin ciki, idan ka shiga zaka ji nishaɗi. Kawai dai ni dai ra'ayina kawai dai na fara ni dai kawai don in yi nishaɗi. Ina bin waƙa yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ina bin waƙa ta masana'antar Kannywood haka dai. Duk dai wata waƙa dai da aka sa in dai ba batsa a ciki ina yi gaskiya. Wacce ta fi shahara? Waƙoƙin ne da yawa gaskiya. Saboda ɗaya daga ciki idan ba zan manta ba, to akwai wata waƙa gaskiya na manta. Akwai waɗanda suka yi viral da yawa. Akwai wata waƙa ta siyasa ce ma, ta Rara ce ina tunani. Na wuta na ta irin kamar daba-daba haka, to na yi viral a ciki gaskiya. Rarara ne dai jami'ar waƙan nan, komai yayi daidai ita ce, ikon Allah ne ita na. Eh, na hauta. To. Amma fa ni ba mawaƙiya ba ce ba. Abin ya motsa yana dukan rai, bakin ganga soyayya ce. Waƙa ta ita ce Banjin ƙuna zuciya idan gaka. To ita ina son waƙa saboda ba don wai ni na yi ta ba, kawai dai ina son waƙa. Hawa ne. Gaskiya suna da yawa. Gaba suna dai da yawa gaskiya. Sai godiya. A'a, ni tun kafin TikTok daman ina Kannywood, amma dai mafi yawancin mutane sun fi sani na a TikTok. Don wani mamaki ike daman Mai Numfashi tana yin fim. Ni tun kafin TikTok, tun 2017 na fara yin Kannywood. Kawai dai Allah ne dai ya sa dai kawai zan shiga. Ni dai babu wanda ya kai ni Kannywood. Sai dai akwai dai silan da waɗanda suka sa ni a cikin fina-finansu, amma ni na kai kaina Kannywood. Ba zan taɓa manta ba, akwai wata rana ina gida ina zaune, Ayatullahi ta ya kira ni ya ce suna aiki in zo.
Wai kai baka ganin 'yan mata ne?
Gani kai.
Lokacin na je ana waƙa ma.
Amma dai kyakkyawa
To a lokacin sai aka ce za a yi gasar rawa da ni da KB International.
So dan ni kyakkyawa ce, sai kai ta kura min ido?
To sai ya irin gudu ya ji kunya. To shine sai aka yi wata ƴar short ɗin waƙa. To shine shikenan dai daga nan dai na shiga Kannywood. A gaskiya na iya rawa. Ina da rawa, na iya rawa. Ban taɓa ba.
Ban taɓa zuwa na koya ba gaskiya. Eh to, na yi waƙoƙi da yawa, sannan kuma na yi series da yawa, sannan kuma ana kan yi ma dai har yanzu, alhamdulillah. Bayan Kannywood ina business ɗina. Ina siyarwa. Kayan mata haka, irin su dogayen riguna, jaka da sauransu, amma dai ban buɗe shago ba, ina nan dai zan buɗe insha Allah. Amin ya Allah. A'a, ni saurayina ɗaya ne kawai dai akwai masoya. Ba ni da saurayi, saurayi ɗaya ne. Ba wasu da yawa. Ba su da yawa gaskiya. Mm, sosai. Na manta. Tunda ya yaudara ya tafi ni na manta da rayuwarsa. Ba na tuna shi, na manta gaskiya. To kuma dai na yaudara dai ban ji dai ta a bakinsu ba. Ban dai sani ba to. Kamar akwai mana kyauta ta soyayya, hidima don soyayya ana yi mana, ba wai ka yi wannan ka yi wannan, akwai hidima ta soyayya tunda ni ma yana min. To gaskiya ba misali. Mafi girma ba zan taɓa mantawa da shi ba. Kawai dai ya min hidimar dai da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Sirri ne. Gaskiya yana fin 200 a guda ɗaya. A'a, ni ina da saurayi na. Ƙanwata Nusaiba. Official Ibrahim. Shine babban aminina. Nan ba da jimawa ba insha Allahu. Aure? A'a. Allah dai ya sa mu dace kawai. Gwanina. Shi ma yana yi ai. To alhamdulillahi, burina in bar baya mai kyau, sannan in kafa kaina, sannan in kafa wasu mutane na baya, sannan a yi alfahari da ni. Ina da burika dai masu mahimmanci wanda wata ran sai ka zauna kai kaɗai ka yi nazari kake gane wannan burinka ne, wannan ba burinka ba. Ina da burika masu kyau akan harkar da ma ba harkar ba gabaki ɗaya. Gaskiya ni dai ba a fiye yi min ba. To sai na ga kamar wani abu sabo ne ya shigo min, kamar sai in ji ka san ita rayuwa da abin da za ka yi dole sai an yabe ka an kushe ka. Amma kushen ba shi da yawa gaskiya. Amma dai alhamdulillahi babu abin da nake ji, bana kulawa. Gaskiya ban samu ba. Mahaifiyata dai da ta so ta hana saboda ƴan uwanta, to kuma da suka fahimci juna suka tsaya suka yi magana kuma sai aka bari. Gaskiya ban samu wani ƙalubale a cikin gidanmu ba. Ina da kyakkyawan mu'amala da masoyana. Ba a min kallon kowa. Abin ma ni har mamaki yake bani. Ko a kasuwa ka je kasuwa ko wani abu haka, irin a ganka a ji daɗi, irin a rungume ka, abin yana ba ni da kallon komai. Kawai dai ina da kyakkyawan mu'amala da masoyana gaskiya. Kowa da salonsa. Akwai waɗanda suka ɗau salon kuka, akwai wanda suka yi na dariya, kowa da salonsa. Ni kuma kawai sai na ɗauki wannan salon. A'a, ina yi ko yau ma da na yi posting na yi. Wallahi kawai ni ma in na sa kyamara kawai sai in yi. A'a, ai da mutane, in ba mutane ina yi, na fi iyawa.
Eh to, duk da dai ba wasu mawaƙa na yi mu'amala da su sosai ba, duk dai mawaƙin dai da na ce wannan da shi zan yi aiki, ina jin daɗin aiki da shi gaskiya. Sosai. Akwai jarumai da yawa waɗanda ka biya su kuma kuka yi aiki da su, sannan kuma akwai waɗanda da yawa suka yi maka darakta. Akwai kamar kin ga Aminu S. Bono, darakta na ne. Haka kawai idan ya ga waƙa zai ce in zo in yi waƙa da jarumi kaza. Idan na ce ba ni da lafiya yana min uzuri ko kuma na kawo wani uzurin, amma gaskiya muna aiki da shi sosai. Ana taimakon juna dai gabaki ɗaya. Ban ma san ya ake ba wallahi. Sosai ina samu. Ban san ya ake amfani da shi ba. Wallahi babu abin da ya faru, kawai dai a makaranta ne, muna secondary school ne, kusan ni ba ma a Kaduna na same shi ba, a nan Kano na same shi, tun bana so kuma har na zo ina amsawa. Ban taɓa mantawa ba, muna da group mu bakwai ne a cikin group ɗin, time ɗin kuma duka kanmu ɗaya. Mun kusa yin exam na makaranta, to mun fito sai irin wani mai mota, duk dai cikin irin dai muna yara, in ka ga mai mota dole ka gudu. To shi mai motar sai ya nuna yana sona, to shine sai nake gudun shi, sai ake cewa ke wannan mai numfashin mota ce ta gaske, wannan mai numfashin zaki rinƙa guduwa, shikenan aka samu mai numfashi.
Kenan an samu mota mai numfashin kuma a saurayi.
Duka. Alhamdulillah.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Daga Kannywood. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu ta Kano Hausa 24 domin samun sabbin shirye-shiryenmu tare da ajiye mana ra'ayoyinku. Mun gode.